Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sudrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta yi ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin yayi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko, ga kulakcen masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa, ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Kamfanin Sidirhan suna nan a ƙasar Saudiya, Shahara Mansur, cikin unguwar Gwaneri kusa da Masjidil Bukhari. A Najeriya kuma suna unguwar Goron Dutse, layin Malam Nasidi, gida mai lamba 435. Ko kuma ku tuntuɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468, ko kuma lambar WhatsApp 0598067033. Idan kuma a nan gida Najeriya ne, to ku neme su akan 08160763488. Sayan nagari mai da kuɗi.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Sanin gobe sai Allah, sanin mai zai faru sai Allah, sanin gobe sai Allah, sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ran dara, ko wacce cuta kuma da maganinta. Yau da gobe Rabbi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi dan Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa buƙata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka.
Ya zai ne a zalunce ni? Yaro ya min rashin kunya. Ya ɗaga hannu ya ce zai mare ni, kuma a ce wai za a yi releasing ɗin shi, za a ba da belinsa. For what reason?
Kai Alhaji, a gaban hukuma kake.
Okay.
Wannan yaron kawai dan yayi ma magana ya kusan koma zagin ka yayi. Akan zagi zaka ce a ɗauki a cikin FR a kai shi kotu?
Ya je gidan yari. Who are you? You are just zero behind this one point. Kaga, Sergeant!
Yes, sir.
Zo. Abin da nake so, wannan suspect din a je a release ɗinsa.
Okay, sir.
A bada belin sa, Hajiya.
Okay, sir.
Allah ya sa a gama lafiya. Kai kuma, in dai akan case ɗin wannan ne, ni na tsaya masa. Ni case ɗin ni da kai.
Allah sa ka da Biya ka.
Shi kenan. Haka kace?
Kwarai kuwa.
Haka kace?
Kwarai kuwa.
You will see. Za ka haɗu da commissioner.
No problem.
You will see the secret.
No problem.
You will see the secret.
No problem.
Then I will show you.
Let them say.
I will show you who I am.
Don't shout to the customer.
I will shout for you.
Go and do what?
Who are you?
Zero behind the small point.
You and you look at you. Nonsense for nothing.
You said I'll follow you.
for nothing. I said so. I will deal my case. I will follow my case. Nonsense. Competent nonsense.
Idiot.
Wai ƙawata, in tambaye ki. Da kika gwada kan ba ki ga canji ba ne?
Ai shi kansa a cikin gidan nan ya ga akwai canji, dan ya san zan iya yin komai dan a fasa auren nan.
Hey! Ban da hanci da nan. To waye gaya mai Borno gabas take? Ai na faɗa miki. Idan kika nuna ke ce, ke ma ɗin ke ce, dole sai ya ɗaga miki.
Tabbita.
Dole ya ɗaga miki ƙafa. Maza a ce ba sa iya riƙe amana, dole sai sun ƙara aure.
Ai ko sai ya gane, don wallahi ko ni ko shi a cikin gidan nan.
Kin ga, idan fa kika yi kika yi kika ga yaƙi sauyawa, akwai mafita.
Allah. Mafita?
Sosai. Kin gani na? Ina da malamai masu zafin hannu. Za a yi miki aiki sai yanda kike so zaki da shi.
Allah!
Ƙwarai, sai abin da kike so. Tunanin me kike yi kuma? Ai kuɗi kawai zaki kawo, kiga aiki da cikawa.
Wannan ba matsala ba ne, dan a jikinsa ma za a karɓe su.
A to ko za ki ga aiki da cikawa, zancen aure.
Allah!
Allah ƙawata.
Ha! Kai! Abin ya min daɗi.
Sai ma an yi aiki.
Allah, Allah mai iko. Allah yana ikonsa a lokacin da ya so. Yau kun gama a cikin farin ciki. Allah ya yarda ya yaye mana wani bakin ciki da yake cikin zuciya. Mun gode masa. Alhamdulillah.
Tabbas, har kullum yana aiki ne da kyakkyawan niyya. Idan har za ka roƙe shi da kyakkyawan niyya, shi kuma zai biya maka buƙatarka. Kin ga dai a faɗi, a tashi, a faɗi, a tashi. Sai Allah Ubangiji ya fito mana da wata hanya wanda ba mu taɓa tunani ba, ba mu san ta ba, ba mu san wace ce ita ba. Sai Allah ya ita ce za ta taimake mu. Kin ga gashi umma, mutumin ya fito.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma umma, wai abin da Aminu yake faɗa da gaske haka ne?
Me ya faɗa maka?
Ce mun yi wai Yusra ce wai ta ɗauko lauyan wai da ya tsaya min.
Ai Yusra ta ɗauki ɗawainiyar mu a cikin gidan nan na abubuwa da dama da baka na. Ba abin da za mu ce mata sai dai godiya. To lalle idan muka ci amana yarinyar nan, Allah ba zai ƙyale mu ba, kuma za mu ji kunya duniya da lahira.
Ni ko wannan yarinya, wai me zan yi ne in kyautata mata ne, me zan mata yadda ita ma za ta ji daɗi a ranta?
Aurenta kawai za ka yi domin tana son ka da gaske.
Ni ma na san da haka.
Ni iya burina in ji daga wani gida Yusra ta fito, su wane ne iyayenta. Idan ta fito daga gidan mutunci, to ni zan ba da amanna a aure sa. Dan ba abin da za mu yi mata mu gode mata da ya wuce wannan.
Wannan ma gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda sanin daraja shine komai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma ni ina ga ai kana kallon ta kasancewar wannan duk inda take yar mutunci ce.
Kai Aminu.
A'a.
Anya bata baka wani abu na cin hanci ba? Kuma ba fa ƙwarya bace balle ai kwan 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 fa ta ansa.
A'a, a'a, babu, kawai yadda ta nuna kulawarta a gare ka ne.
To gaskiya dai Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Ba mu nasara.
To Khalid, wannan gayyatar dai taka ce. Saboda haka ina jin ka.
Wannan gaskiya ne. Ina so don Allah duk abin da zaki faɗa a cikin zuciyarki ya kasance shine akan harshenki.
Ai dama da ni da kai gaskiya ce ta haɗa mu, kuma bana tunanin wani mu zai canza daga haka.
Yusra, ni ba ni da kowa kuma iyayena ba wasu ba ne.
Ke kuma gashi kin fito daga cikin babban gida, sai kike ganin tarayyar mu za ta yi?
Khalid, babu wani al'amari da ya fi ƙarfin Ubangiji, kuma da ai ban san ka ba. Kai baka taɓa tunanin akwai wani hikima a cikin wani al'amarin ba?
Yusra, ina jin tsoron zuciyata tana shakku akan wasu abubuwa. Ba na so na yi kuskuren da zan yi kuka a gaba, kin san ita zuciya gurbin rayuwa ce.
Khalid kenan. Tun da nake ban taɓa jin ina son wani ɗa namiji ba face kai. Kuma bana tunanin zan canza daga hakan.
Ni rayuwa cikin inda muka tsinci kanmu, kake zo ki ja ni cikin rayuwarki ƙarshe in zo in samu matsala.
Kuma in babu kai a rayuwata Khalid, zan iya tsintar kaina a cikin mawuyacin hali. Ina roƙonka dan Allah ka bani dama.
Mahaifiyata ta faɗa min cewa ke mutuniyar kirki ce, amma zuciyata har yanzu ta kasa fahimtar haka. Saboda ni ina tsoron mawadata.
Khalid, abu ɗaya nake so na tambaye ka. Shin wai da gaske ne kana so na a cikin zuciyarka kamar yadda ni ma nake son ka?
Yusra, tun daga lokacin da kika shigo rayuwarmu, nake tambayar kaina shin wace ce ke kuma daga ina kike, me yasa kika taimake mu? Ina yawan tambayar kaina wani lokuta, wai me yasa nake tunanin ki ne? Daga ƙarshe dai abin da nake ji a ƙasan zuciyata, na fahimci ba komai ba ne illa so. Amma ni da kaina na gane cewa ke ba a soyayya ta bace. Na rasa ta yaya ma har na miƙa ƙoƙon barata kika karɓa.
Ni ma haka kawai na ji ina son ka saboda kyawawan ɗabi'unka da kuma halayyarka. Zan iya yin komai a kanka.
Amma kuma gashi kin sake kawo min taki ta yin soyayyar da kanki.
Ba ta yi na kawo maka ba Khalid, son ka nake yi kuma da yardar Allah kai ne mijin da zan rayu da shi har abada.
Ke, waye shi? Kuma a ina za ku haɗu? Magana nake miki, waye shi?
Alhaji, tana waya ne da wanda take so ta aura.
Kina nufin ki ce min kin san tana soyayya?
Ni ma ban sani ba. Domin tana ɓaɓɓoyewa, daga baya ne na sani, ni kuma na bata goyon baya.
Wani hauka ne wannan zaki ce kin bata goyon baya? Ke, waye shi? A wani gida yake? Ina so in gan shi.
Alhaji, kai za ka faɗi lokaci da rana, ita kuma sai ta sanar da shi.
Shikenan. Ina son ganin sa gobe.
Rayuwa na ɗauke da jaraba ga mai hali ko talakawa, ga mace ko namiji, kowa da yadda take zuwa.
Assalamu alaikum.
A'a. Sannu da zuwa mai gidana.
Lamarin nan na duniya yana ban tsoro.
Zauna da kyau mana.
Kaga mai kuɗi yana ƙin
Kaga, dama wata magana nake so mu yi mai muhimmanci.
Da kuɗi da mulki talauci daga Allah ne.
Bari in kawo maka ruwa da abinci, ka ci ka ƙoshi ka sha sai mu magana. Ko?
Da kuɗi da mulki talauci daga Allah ne.
Matso to. Bismillah, bismillah. Ka saki jikinka ka ci abinci mana. Gashi. Sha mana. In buɗe ma ruwan? Gashi, gashi, gashi.
Kawo, kawo, kawo ɗauki.
Da ku lafiya ki ko anya?
Lafiya ƙalau.
Kin canja lokaci guda ne.
Yawwa. Dama na ce ba? An yi albashi ko?
Eh, an yi albashi.
Shi ne na ce don Allah dama so nake ka bani ₦20,000 a ciki. Akwai wani bashin da nake ta ƙoƙarin in biya ni, ni na ma manta sai yau da matar ta ƙara tuna min.
Sai kika yi min abinci? Kin san zan tura miki 20,000 kyauta ma. Ba ki sani ba. Na saboda 20,000 zan tura miki yanzu. Bari in gama cin abinci.
To. Na gode. Har ya ishe ka?
Tun na ci abincin gidan shagon uwan mugu.
Ba komai, sha abu. Za ka turan aiko. Ruwan fa.
Ban tura miki da abinci. Ina zan sa miki?
A jiti na.
Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
Ce yau dai kai manya-manyan baki a gidan nan. Hajjaji, Hajjaji.
Sannun ku da zuwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na rasa gane kaina, Khalid. Na kasa fahimtar kuskuren da na yi. Na gaza bawa zuciyata haƙuri akan sanka. Na yi wa kaina tambayoyi akan me yasa nake son ka. Khalid, me yasa ba za ka karɓe ni a matsayin abar ƙaunar ka ba?
Ba na son wani abu da zai jawo mu samu saɓani a tsakaninmu. Yusra, kina da kirki kuma halinki mai kyau ne. Kin wa zuciyata tabo da ba zan taɓa mantawa ki a tsakiyar rayuwata ba. Yusra, kina da kirki kuma kin shiga tsarin rayuwata da ba za mu taɓa mantawa da ke ba a rayuwarmu.
Da kuɗi da mulki talauci.
Ba na son wannan abin ya lalace, Yusra.
Babu abin da zai lalata wannan, Khalid. Kuma kai ma na fahimci mutum ne mai kirki da rashin son zuciya. Khalid, ban yi aune ba son kai kama ni saboda ɗabi'unka kyawawa. Idan ka ce ba ka so na, ya zan yi, kuma meye dalilin ka na yin haka? Ko ban yi maka ba ne?
Yusra, ke ce kike sona, amma kin faɗa wa iyayenki waye ni? Yusra, kin san waye ni kuwa? Ki duba wurin nan fa da muke ciki. Ni lebura ne, aiki muke ake biyan mu. Don haka dan Allah, kar mu yaudari kanmu. Idan na ce zan yi shishigi a cikin rayuwarki, to tabbas daga ƙarshe ni zan yi nadama.
Khalid, zuciyata ta yi nisa akan soyayyarka, kuma ba na jin zan iya haƙura da kai a wannan lokacin. Khalid, ni kaɗai na san me nake ji akan soyayyarka. Khalid, ba ka jin zan iya rasa rayuwata akan soyayyarka?
Wai ke Yusra baki.
Dakata, Na'ima.
Ga abin da nake gaya miki, gashi tun kafin mu je wajen malam har ya fara bada kansa.
Ke ni abin da ke bani mamaki. Kafin in rufe baki idan na ce abu, fif an gama.
Allah.
Wallahi.
To ai sai ki shirya. Jibi jibin nan mu ɗau hanya mu tafi gurin malam mu je mu ƙara shi. Aika mai bama baman da zai sa ya ƙara yadda.
Haka za a yi.
Wannan rayuwa ta ce kuma zan iya magance abuna da kaina. Khalid, ina roƙonka don girman Allah, Khalid, ka taimaka mu ko dan na rayu.
Zan yi matuƙar alfahari a ce ke ce kike sona kuma har kike zubar da hawaye akan soyayya ta tsakanina da ke. Amma idan na karɓi soyayyarki a nan gaba, ni ne zan zubar da hawayen da ke kike zubarwa a yanzu, saboda ni kaina na riga na san ke ba sa'ata bace, kin fi ƙarfi na nesa ba kusa ba.
Khalid, Duk abin da kaga an gina shi akan manufa mai kyau da tsoron Allah, babu yanda za a yi ƙarshe a yi kuka. Ni fa na yi nisa akan san ka, kuma wallahi ban ga malukin da ya isa ya hana ni ba.
Yusra, ni fa ɗan talaka ne.
Ni ma kuma ɗan talaka nake so.
Oga, dan Allah dan taimaka mun sai ka ₦50 zan sai ka.